أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Goonga.
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wato yau shine ranar Litinin 20 da nawa? 27 ga watan bakwai shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Za mu ci gaba da tafsir na Alkur'ani da muka saba tsakanin magariba da isha'i, muna fata Allah shi taimake mu. Wato a jiya mun yi matashin kai da wa ma nuwakhiruhu illa li ajalin ma'adudin. To yau za mu tashi yawma yati la takallamu nafsun illa bi iznihi. Wato yauma wani wuni ne ranar tashin alkiyama, ya ati da shi wunin zai zo, la takallamu nafsun, numfashiya wato ɗan adam bai isa yayi magana ba illa bi iznihi, sai da yadda Allah. In aka ce nafsun, mutum ya shiga, aljani ya shiga, mala'iku ma sun shiga, ba su isa su yi furuci ba sai da izinin Allah. Faminhum, daga cikin su waɗanda za a yi wa hisabi, shaqiyun akwai marasa mutunci, wa sa'idun akwai mutanen kirki. Ya ce,
فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق.
Fa amman lazina shaqu, kaga waɗanda suke marasa mutuncin nan, fafin nari ‘yan wuta ne, Allah shi kare mu. Lahum fiha zafirun wa shahiqun, suna da kakari da kawa da za su riƙa yi saboda bala'in da suke ciki.
خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك إن ربك فعال لما يريد.
Khalidina fiha, suna madawwama cikin wannan hali, ma damati samawatu wal ardu, matuƙar samman bakwai da ƙasan bakwai suna nan, illa ma sha'a rabbuka, haka Ubangijinka ya so. A nan da aka ce ma damati samawatu wal ardu, suna cikin bala'in inda ya sammai da ƙasa suna nan a dawwame, to sama da ƙasa tana dawwama? Sama da ƙasa ba za ta dawwama ba. Kenan idan ka kalli abun a wannan fuskar sai kaga kamar akwai wani lokaci kenan da za su zanna, akwai lokacin kuma da za a fidda su daga cikin bala'i. A'a, wannan karin magana ne na Larabawa, idan suna so su ce abu kwata-kwata to suna cewa ma damati samawati wal ardu. Kenan abu kwata-kwata har abada. Sannan kuma as-samawati wal ardun nan, ai waɗannan za su gama lokaci amma za a canza wasu. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawatu wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Kenan waɗannan za su gama aiki amma na tafi waɗanda za a canza su na dindindin ne. Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawatu. To su waɗannan madawwama ne. Ina fata an gane. Idan ka ɗauke shi matuƙar suna dawwame, to ba waɗannan ba ne waɗanda za a canza su, dawwamammu ne. Domin duk inda mutum ya samu sakamako ko wuta ko aljanna, to ya dawwama har abada. Haka ita ma sammai da ƙasan da za a canza su ma sun dawwama har abada. Na fata an gane. Akwai abubuwa masu adadi, akwai abubuwa masu kamannu waɗanda duk Larabawa sukan yi karin magana da su. Kamar misali, Bahaushe ma yana yi, in zai tambayan so 10 ba zan tambaye shi ba, to ba zan ba shi ba. To in ka tambaye so 11 fa bai ba da, amma zai ce in so 10 zai tambaye wallahi ba zan ba shi ba. To tana yi wa tambaye ka so 11. Wannan goman wani adadi ne wanda Bahaushe ya saba yin amfani da shi. Ka kira mutum waya ya daga ya ce hayo wannan ai in zaka kwana kiran shi nan baya da za a yi daga. To ko kwana biyu za ka yi ma ba zai dagan ba. Balaga ce. To a Larabci ana yi da 70. Da aka ce istaghfir lahum aula tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan. Aka ce ko ka nema musu gafara ko kakka nema musu. In za ka nema musu gafara so 70, fa la yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. To a batta ka nema musu so 71. To dan me aka iyakance 70? Wani karin magana ne na su Larabawan. Ina fata an gane.
Shine ma'anan nan ma damati samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Wannan illa din kamar irin sanuqri'uka falatan sa illa ma sha Allah, ba istisna'i ne na cewa akwai wani abu da annabi zai manta ba. Nan ma illa ma sha rabbuk irin ta ce haka Allah ya so kawai. Inna rabbaka, lallai Ubangijinka, fa'alun mai yawan aikata lima yuridu, abin da yake nufi ne.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك عطاء غير مجذوذ.
عطاء. Wa amma allazina sa'idu, amma waɗanda suke na ƙwarai ne, mutanen kirki, fa fil jannati, suna aljanna, khalidina fiha ma damati samawati wal ardu, shi ma abin da muka faɗa a can ne, illa ma sha'a rabbuka, haka Ubangijinka ya so, ata'an kyauta ce, ghaira majzuzin, ba mai yankewa ba.
فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء ما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل.
Yakkin waƙa.
وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Ya ce fala taku, kai annabi Muhammad, taku tara yaku takwas, kakka kasance fi miryatin, cikin kokwanto, mimma ya abudu ha'ula'i, daga abunda waɗannan suke bautata mawa na gumaka. Ma ya abudu na, babu abunda suke bautata mawa, illa kama ya abudu aba'uhum min qablu, sai dai kamar abunda ubanninsu suke bautata mawa tun kafin yau, su ne gumaka. Wa inna lamuwaffuhum nasibahum, lallai wa inna lamuwaffuhum, haka yake, za mu cika masu nasibahum, rabonsu, ghaira manqusin, ba tare da an tauye shi ba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم وإنهم لفي شك منه مريب.
Wala qad haqiqa ataina Musa alkitaba, mun bawa Musa littafi, faqtulifa fihi, sai aka yi saɓani cikin lamarin. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, ba dan kalmar Ubangiji ta riga ya cewa ba a kama mutane sai lokaci yayi ba, laqudiya bainahum, da tuni an gama da su. Wa innahum lallai lafi shakkin, suna cikin kokonto, minhu, dangane da lamarin shi, muribin, shakka ta ƙwarai.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Ya ce wa in kullum lama la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, lallai dukkan su kowaɗanne za a cika masu, ubangijin ka zai cika masu ayyukan su na abin da suka aikata. Innahu bima ya'maluna khabirun, Allah masani ne dangane da abin da suke aikatawa.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Da kyau. Da khabirun da alimun fassarar su ɗaya, bambancin ma'ana khabirun ya fi alimun wato faɗin ma'ana. In aka ce khabirun, wanda ya kha'un ɗin nan wato masanin abu, shi ma alimun masani. Wato in aka ce khabirun, masanin abu kuma da zai iya ba da labari dangane da abun kuma ba za a samu kuskure ba. Shi yasa aka ce wala yunabbi'uka Mislu khabirin, ba wanda zai baka labari ka ji labari ya fito dalla dalla fiye da wanda ya san abu.
mislu khabir.
Idan labari aka baka abu baka da ilimin shi, to ba za ka iya ba da labari kamar wanda ya san abun kuma yake da ilimin abun ba. Ina fata an gane. Ya ce fastaqim, annabi Muhammad, ka tsaya, kama umirta, kamar yadda aka umarce ka, ba kai kadai ba, wa man taba ma aka, da duk wanda ya tuba tare da kai ma, wala ta daga kakku ƙetare iyaka Allah. Innahu bima ta'maluna basir, Allah masani ne game da abin da kuke aikatawa. Wala
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار.
Wa ma lakum.
وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Wala tarkanu, karku karkata, ilal ladzina zalamu, zuwa ga waɗanda suka yi zalunci, suka zaɓi son rayukansu, fatamassakumun naru, sai wuta ta shafe ku. Wa ma lakum min dunillahi min awliya, ba ku da masoya fa koma bayan Allah, sun malatun saruna, sannan in kuka yi haka ba za a taimake ku ba.
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكر للذاكرين.
Da kyau. Zalika. Wa aqimis salata, annabi Muhammad, Allah ya ce ka tsaye da sallah da waɗanda suke tare da kai ma, zarafayin nahari, geffa biyu na wuni, wa zulafan min al-layli, da kuma lokacin wato dukun dare. In aka ce tarafayin nahari, geffa biyu, la'asar, azhar ta shiga. Yace innal hasanati, lalle kyawawan ayyuka, sallah ɗin nan, Yuzhibna sayyi'at, suna tafiyar da miyagun ayyuka. Zalika zikira, wannan tuna wato tunatarwa ne lizakirina, ga masu tunani.
واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Annabi Muhammad, wasbir, ka yi haƙuri, fa inna Allah, haƙiƙa Allah, la yudhi'u, bai tozalta, ajral muhsinin, ladan masu kyautata aiki.
فلولا كان من القرون من قبلكم أولو بقية ينهون عن الفساد في الأرض إلا قليلا ممن أنجينا منهم.
Allah ya ce ci gaba.
واتبع الذين ظلموا ما أترفوا فيه وكانوا مجرمين.
Wa kanu mujrimina ɗaya. Ya ce falaula kana min alquruni min qablikum ulu baqiyatin yanhauna anil fasadi fil ardi, don mi ba a samu wasu waɗanda suke yin wa'azi, sauran mutanen ƙwarai da za su dage su riƙa hana ɓanna, yanhauna anil fasadi fil ardi kenan, shine yanhauna anil fasadi fil ardi, illa qalilan, ba a samu ba sai dai kaɗan, mimman anjayna minhum, daga waɗanda muka tsayratar da su, su ne suka zama na ƙwarai suke hani ga mummunan aiki. Wattaba allazina zalamu, waɗanda suka yi zalunci sai suka bi ma utrifu fihi, abinda aka ni'imtar da su na jin daɗi, wa kanu mujrimina, suka zama masu laifi, ba sa hana laifin.
وما كان ربك ليهلك القرى بظلم وأهلها مصلحون.
Wa ma kana rabbuka, Ubangijinka bai kasance, liyuhlikal qura, zai gama da alƙarya, bi zulmin, hakan nan saboda zalunci, wa ahluha muslihuna, alhali mutanen alƙarya suna kyautata aikin su ba. Allah baya haka.
ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك ولذلك خلقهم.
Da kyau.
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Ingila sai ya ce falata, ina muke karatun ne? Ya ce walau sha rabbuka, da Ubangijinka ya so, laje alan nasa, da sai ya sanya mutane ummatan wahidatan, al'umma guda ɗaya ce ta zama mutanen ƙwarai su tsaya kan aƙida ɗaya. Ya ce wala ya zaluna, ba su gushe ba su mutane, mukhtalifina, ba za su gushe suna sabawa ba, illa man rahima rabbuka, sai wanda Ubangijinka ya so, shine yake tsayawa kan inda aka tsaye da shi. Wali zalika khalaqahum, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce can, ya ce illa man rahima rabbuka ko, sai wanda Ubangijinka ya ji tausayin sa. Wali zalika khalaqahum, domin Allah haka ya halicce su. Watan mar kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta cika, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in. Allah ce sai na cika wutar jahannama da mutane da aljanu baki ɗaya. Wa kullan naqussu.
وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك.
Da kyau.
وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكر للمؤمنين.
Yace wa kullan, dukkan suna qussu alaika, muna ba da labarin su gare ka, min amba'in rusuli, wato labarin annabawa waɗanda suka gabata, ma nusabbitu bihi fu'adaka, abinda za mu natsar da zuciyarka da shi, cewa kaza ya faru ga annabi wani, kai ma yi haƙuri, kaza ya faru ga annabi wani, an mai sharri, an mai ƙazafi, an mai ƙage, kai ma yi haƙuri. Waja aka fi hadhihi alhaqu, a cikin wannan lamari gaskiya ta zo maka ta yaqini, wa mau'izatun, da kuma wa'azi, mau'izatan huɗu, mau'izatun shi ma huɗu, wa zikira, kuma tunatarwa ne, lil mu'minina, ga mu'minai. Wa qul lil ladzina
وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إنا عاملون.
وانتظروا.
وانتظروا إنا منتظرون.
Wa qul lil ladzina, ka gaya ma waɗanda la yu'minuna, ba sa yin imani, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki kan fahimtar ku, inna amiluna, mu ma za mu yi abin da muka fahimta. Wantaziru, ku je ku saurara, inna muntaziruna, mu ma masu saurarawa ne.
ولله غيب السماوات والأرض.
Da kyau.
وإليه يرجع الأمر كله فاعبده وتوكل عليه وما ربك بغافل عما تعملون.
Da zuwa sura biyu ne, ƙasasi, suratu Yusuf. Ya ce walillahi ghaibu samawati wal ardi, abinda ke ɓoye cikin sammai da ƙasa na Allah ne. Wa ilaihi yurja'ul amru, ga Allah ake maida al'amurra, kulluhu, dukkan al'amari. Fa abudhu, bautata masa, wa tawakkal alaihi, dogara gare shi. Wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malun, Allah bai zama yana rabkana ga abin da kuke aikatawa ba.
سورة يوسف عليه السلام مكية وهي 111 آية.
Su biyu ne, sai lambi ai.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را.
Da kyau.
تلك آيات الكتاب المبين.
Surar Yusufa, yadda Allah ta tabbata gare shi, ‘yar Makka, mai aya 111, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ya ce alif lam ra, Tilka ayatul kitabi, wannan ayoyin littafi ne al-mubini mai bayyana ƙarya da gaskiya.
إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Mu muka safkar da wannan abun karatu na gaskiya wanda ke warware ƙarya da gaskiya da harshen Larabci, la'allakum taqiluna, dan ku hankalta.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Nahnu naqussu alayka, muke ba da labari gare ka Annabi Muhammad, ahsanal qasasi, mafi kyawun kissa, bima auhayna ilayka, ta hanyar abinda muka yi maka wahayi, hazal qur'ana, na wannan alqur'ani, wa in kunta, ko da yake ka kasance, min qablihi, kafin zuwan qur'ani, laminal ghafilina, baka san abun da ke gudana ba.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Tuna lokacin da Yusuf ya gaya wa babansa ya ce ni na ga tauraro 11, ga rana ga wata suna sujjada gare ni.
قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا.
Ya ce ya kai ɗan ƙaramin ɗana, kakka ba da labarin mafarkinka ga ‘yan uwanka, za su yi maka makirci na gaske.
إن الشيطان للإنسان عدو مبين.
Lallai shaiɗan ga mutum maƙiyi ne a zahiri.
وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تاويل الأحاديث.
Saboda haka Ubangijinka zai zaɓe ka ya sanar da kai fassarar mafarki.
ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق.
Kuma Ubangiji zai cika ni'imarsa gare ka kamar yadda ya ga mutanen Yaquba, ya ce tun kafin yau su ne Ibrahim da Ishaqa iyayenka.
إن ربك عليم حكيم.
Lallai Ubangijinka masani ne gwani.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين.
Lallai cikin lamarin Yusuf da ‘yan uwansa ayoyi ne ga masu tambaya.
إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين.
Tuna lokacin da Yusuf da ɗan uwansa, shi Annabi Yusuf shine idh qalu la Yusuf wa akhuhu, suka ce ahabbu ila abina minna. Su ƴan uwan Yusuf a nan su ne suke magana, suka ce to da Yusuf da ɗan uwan Yusuf babanmu ya keɓance su, ya fi son su. Wannan wata ishara ce idan kana da ‘ya'ya, matuƙar ka ware wani ɗan ka nuna ka fi son shi, to ka gayyato baƙin jini da ƙiyayya ne su zo su baibaye shi. Ko da akwai wannan abin, keɓance shi a ranka, dama da wanda ke kyautata maka da kuma wanda kullum sai dai ya jawo maka magana, da an ɓallo wani abun kafin wancan abun ya ƙare ya ƙara ɓallo wani. Kai ka san a cikin zuciyarka ba iri ɗaya ba ne, amma in ka tattaro wancan ka nuna mashi so, ka ware wancan, to shi kuma ba zai iya yin gaba da kai ba, kai uba bai iya ma wani abu, amma zai ma wannan ɗan. Ina fata an gane. Saboda haka abin da ke tattare cikin tarihin Yusuf, wato wata kissa ce wadda ke ɗauke da abubuwa ɗimbi wanda wato sai iyakar abin da ka fahimta cikin lamarin Yusuf. Akwai wa'azi na nuna hasada, duk irin yadda kuka ce wane ba zai kai labari ba, sai ya kai. Akwai magana bambanta 'ya'ya, wannan abun akwai shi. Akwai magana kuma tsakanin 'ya'yan wancan ɗaki da 'ya'yan wancan ɗaki. Kullum ku ɓangaren ku so kake ka nuna ɓangaren uwarku nan ne na kirki suke, waɗancan ga nono suka sha fitinarsu. Akwai kuma ƙalubale shi ma na tara 'ya'ya, ya za a yi control ɗinsu. Abubuwa ne da yawa da ke cikin wannan sura.
Akwai ikilasi.
Akwai maganar ikhlasi, akwai kuma wato Allah ya keɓance mutum da wani ilimi, sannan kuma irin ilimin da aka bashin a sirri Allah ke ba Yusuf cewa da ya zo gano ɗan uwanshi sai Allah ke ce mashi yi kaza, in kai kaza riƙe ɗan uwanka, ce kaza wane yayi sata don a kama su. Sai aka ce kazalika kidina li Yusuf, mu muka shirya wa Yusuf abun, ba wanda ya yi da kansa. Allah ke ce mai yi kaza, to ce masu kaza, ka ce masu kaza, sannan ka ce kaza. Sannan kuma wato akwai isbati, wato tabbatar imani. Yanzu Annabi Yaqub tun da yayi wannan mafarkin, kuma Allah ya nuna masa cewa mafarkin nan Allah ne zai zaɓi Yusuf, Yusuf ɗin nan ya zama annabi, Saboda haka ga matsayin da zai kai wa kazalika yajtabika rabbuka yu'allimuka min tawilil ahadith. Tunda ya ga wannan mafarkin, to in za a zo da gawar Yusuf a kwantar da shi gaban shi a ce wannan gawar ce ga kan ga kafafuwan, bai yadda. Saboda ya san ga yadda suka yi da Allah. Da haka ya san mutuwa, ya san mutuwa gaskiya ce, an sha mutuwa. Saboda haka Allah ya bashi labarin mutuwa, bai shakku kan mutuwa. Kuma baka cewa bai da tawakkali, wai ɗansa ya rasu ya gaza yin haƙuri. Shi ya san tunda Allah ya faɗi wannan magana, in duk duniya za su taru su ce Yusuf ya mutu, bai yadda, sai alkawarin can na Allah ya cika. Ina fata an gane. To akwai yadda da Allah. Saboda haka in kai ma Allah irin wannan yadda, ka rabu da wahala. Ka yadda duk juyin juya hali kawai Allah zai taimake ka. Ka yadda kan gaskiyarka kake, ka yadda a kan bin Allah ba za ka halaka ba. Saboda haka ka yadda duk abin da zai same ka, ya same ka kan gaskiya. To in kai irin wannan tawakkalin, wallahi baka wofinta. Ka tuna Annabi Musa lokacin da su Fir'auna suka kore, bakin ruwa fa yake, amma ƴan uwansa suka ce Qala ashabu Musa inna lamudrakun.
Inna la mudrakun.
Qala kalla, ya ce inna ma'i rabbi sayhadin. Tunda Allah ya tura shi ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Tunda Allah ya kashe ya ce ina tare da ku kuma ina kallon ku, ina jin ku. Eh, amma ga ya bakin ruwa baya ga Fir'auna, kuma da yayi gaba shi kuma bakin ruwan nan a lokacin bai san yadda Allah zai da wannan abun ba, amma ya san dai sai ya samu taimakon. Amma ta ina taimakon zai zo bai sani ba. Amma dai ya san tun da Allah ya ce qala kalla fazhaba bi ayatina inna ma'akum mustami'un. Wani wuri kuma aka ce innani ma'akuma asma'u wa ara. To ya san wannan magana ba ta tashi. To irin wannan ikilasin ake so ka yi ma Allah, ka yadda kawai duk juyin juyi hali Allah na tare da kai, zai taimake ka. Allah ya tsaya maka dalilin tsaya mashi da kai. Ina fata an gane. To shine a nan ya ce inna wato laqad kana fi Yusuf wa ikhwatihi ayatun lisailin. Shine ya ce iz qalu la Yusuf wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbatun inna abana lafi dalalin mubin. To ga shawarar da suka yi.
اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين.
To mu saurari wannan karatun. Shawara ce suka yi, to yanzu ya za mu yi darajar mu ta dawo wajen baba, tunda ya fi son Yusuf da ɗan uwansa. Sai wani ya ba da shawara ya ce to shawarar farko, uqtulu Yusuf, ku kashe Yusuf. Wannan zaman mitin ne. Ya ce to abin da za a kashe shi ya kamata ku yi. Ana kashe shi shikenan. Eh.
Ayan annaba ne duka.
Dukkan su ‘ya'yan annabi. Ya ce idan kuma ba a kashe shi a widra huhu, ko ku kore shi ardan, a kai shi can wata ƙasa inda ba a ƙara jin labarin shi. In kuka yi haka, ya khalu lakum wajhu abikum, fuskar babanku za ta karkato ta dawo wurinku kaɗai, ta battuna kowa. To bari ka ji zargin kai. Sai suka ce wata kunu min ba'dihi qauman salihin. Bayan gamawa da shi daga baya sai ku dawo ku zama mutanen kirki, ku tuba ku gyara. Kenan shi ma ya san wannan abin laifi ne. Yaya shi kenan ko? To muna fata Allah shi taimako mu, Allah kai mana afuwa.